Aka samu waɗanda maye su, irin su Imamun Nasa'i, irin su Abu Abdullah al-Hakim Naisaburi. Haka aka zo waɗannan malamai su zo su wuce, Allah ya ƙawata da su wani Allah. Har aka kawo lokacin su Shekul Islam Ibn Taymiyyah, su ma suka zo suka wuce. Har aka kawo lokacin su Shehu Usman bin Fodi, su ma da Abdullahi Gwandu suka zo suka wuce. To yanzu zamanin da muke cikin yanzu, su wane ne malamai? La hawla wala quwwata illa billah. Malamai sun koma suna fitina tsakanin junansu. Shine faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duniya ba za ta ƙare ba har sai an riƙe ni, an damƙe ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi da cewa idan bala'i ya bala'i, tashi hankali, duniya za ta rikice. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi sai ta kai ta kawo mutum zai kwanta saman kabari, yana mirgina saman kabarin nan, yana cewa ya laitani kuntu makana sahibi hadal qabr, ya kai cuna, ina ma a ce ni ne bagiren ma'abuci wannan kabari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda laisa bihi din, a lokacin bai da addini, wa ma bihi illa bala, babu abu da ke tattare da shi face bala'i. La hawla wala quwwata illa billah. Haka ya kuma ya Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi a cikin wani hadisi nashi, yake cewa ayisa shaytanu an ya'budahu musallun walakin fi tahwishi bainahum. Shaytan saboda mutane sun dawo suna bautar Allah, bayan Allah na gari sun saita mutane kan addinin musulunci, sun dawo suna bautar Allah daidai. Annabi ya ce za a dawo har ya zama da cewa shaidan bai cin tsammani da za a ƙara samun wasu wanda za su bauta mashi. Manzo Allah ya ce amma walakin fi tahwishi bainahum. Manzo Allah ya ce amma wallahi zai cusa ƙiyayya tsakaninsu, tsakanin mu musulmi, zai cusa gaba da ƙiyayya a cikin zukatanmu. Wallahi yawanci ka ga malami yana tada hankali saboda malam wani, aqidar shi ta taɓa, ba manzo Allah ya taɓa. La hawla wala quwwata illa billah. Da ka ga wannan ta da jijiyar waya, wai shi an taɓe shi. Yau mu auna mu ga masu kashe-kashen juna da ake kashe mu inda ake so ne musulmai ne ko musulmai ba? Kun ga ya cusa ƙiyayya, su suna jin haushin mu. Hillani suna jin haushin Hausawa, yanzu ta kai Hausawa suna jin haushin Hillani. Ba ta ba? Shi ne faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alama ce ta kiyama ta kusa tsayuwa, walakin fi tahwishi bainahum, zai cusa ƙiyayya tsakankanin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. La hawla wala quwwata illa billah. Annabi ya ce wa taqarabu zaman, sannan kuma lokaci zai kusanto. Shine zaka ji dattijai ko bayan Allah suna ce kai, juma'a ga ta yi saurin zuwa, sai kamar shekaran jiya. To alamomin tashi alƙiyama ne kuma ya Allah. Annabi ya ce wa taqarabu zaman, lokaci zai kusanto, zai koma ya zama cewa sati zai koma kamar kwana ɗaya, wata zai koma kamar sati ɗaya, shekara za ta koma kamar wata ɗaya. La hawla wala quwwata illa billah. Annabi ya ce wa tazharu fitan, fitintinu za su bayyana, za su bayyanu. Ga yanan yau fitintinu kala kala muna cikin su, ga yankin kidnapping da sun addabe mu, sannan kuma ga wasu musulmai kaga suna ƙara jawo tashi hankali. Kaga wani ya maida manzo Allah, wani ya maida iyalan manzo Allah. Duk fitintinu ne ake jawo mu waɗannan. Ba su bari muka ji da waɗanda ba, kuma ga matsala ta addini. La hawla wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yakthuru al-hawj. Sahabbai suka ce wa mal hawj ya Rasulullah? Ay al-qatl, al-qatl. Annabi ya ce za a samu kuma yawaitar hawj. Sahabbai suka ce menene al-hawj ya manzo Allah? Yace kashi kashi, a samu yawaitar kashi kashi, a ta kashi ko yaushe da ka tashi zuwa an shiga ƙauye kaza, an ƙone, an babbake su, an kashe mutum 20, an kashe mutum 30, hatta kai ta kawo adadi cikin kwana 3 kusan mutum 100 da wani an kashe su. La hawla wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana da cewa a cikin wani hadisi nashi yake cewa min iqtirabi sa'a al-maut al-fuj'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi yana daga cikin alamomin tashin al'umma, kiyama ta kusa ta matso, shine haga ana mutuwa ta kwatsam, mutuwa ta kwatsam. Gari kun kwanta lahiyar kulo, amma ko da sahiya za ta waye ba, makwabtanku sun tashi da ni wannan garin naku an wace shi, an ƙone shi gaba ɗaya. Abin da ba ku tsammani kwatsam kun ji shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi yana daga cikin alama ce na kiyama ta matso ta kusa, shine ne min iqtirabi sa'a al-maut al-fuj'a. Annabi sallallahu Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana cewa Qur'ani mai girma yana cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim. Ya ku mutane, ku kiyaye Ubangiji, ku Kiyaye Ubangijinku. Inna zalzalata as-sa'ati shay'un azim. Lallai girgiza tashi alƙiyama shay'un azim, wani abu ne mai girma. Imam Basri Abu Ja'far Ibn Jarir al-Tabari ya ce wannan girgiza zalika qabla as-sa'a, girgiza ce wadda za ta faru a gidan duniya kamin kiyama ta tsaye. Bala'i da zai faru kamin kiyama ta tsaye. Kuma wannan fasar ya ce wato ta ne daga wani tabi'i wanda ake kira Alqama, ɗalibin Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya kare da abu shi. Haka kuma Anu Sha'abi shi ma ke fassara ta, duk da akwai hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma da suka nuna cewa wannan girgiza na bala'i za a yi shi kuma a yin kiyama. Sai malamai suka ce to wannan girgiza na bala'in ga za a yi shi ne so za a yi shi a gidan duniya kuma za a yi shi a ranar kiyama. La hawla wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam in faɗi wannan hadisi ya kuma ya Allah sai ka zauna kamar da Abu Hurairah da zai faɗa ma ɗaliban shi wannan hadisi ya ce ku zauna ku kalli halin da muke ciki sai ku saurari wannan hadisi. Abu Hurairah Allah ya ƙara yadda a gare shi ya ce idza usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantaziru as-sa'a. Abu Hurairah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa muna idza usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantaziru as-sa'a. Ya ce wallahi manzon Allah ya ce da kaga an ba da shugabanci ga waɗanda ba su cancanta ba fantaziru as-sa'a, to ka jira tashin kiyama. Abu Hurairah ya ce za a yi lokacin da malamai za a aje su gehe, shugabancin mutane da kula da al'amuran mutane za a zubar da malamai gehe. Sai ka ji mutane na cewa wai ina wani malamai da siyasa ba shi ake yanzu ba. Sai ya zama da cewa waɗanda za su shugabance ku ba su cancanta ba. Abu Hurairah ya ce za su muku cikin yunwa da bala'i da tashin hankali. Ya ce wallahi sai an kai an kawo saboda yunwa da bala'i. Shi ma ya faɗi irin maganar manzon Allah, ya ce wallahi sai mutum ya zo ya kwanta saman kawai yana da gina ina ma a ce bai kai wani lokaci ba. La hawla wala quwwata illa billah. Ya kuma ya Allah, yana daga cikin alamomin tashi alƙiyama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iqtarabati sa'a wa la yazdadu an-nasu 'ala ad-dunya illa hirsa wa la yazdadu min Allah illa bu'da. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga kiyama tana ta kusowa, tana ta kusantowa, tana ta matsowa. Manzo Allah ya ce wala yazdadu an-nasu 'ala ad-dunya illa hirsa, amma mutane ba su ƙara komai a gidan duniya face kuɗi, ba su ƙara komai a gidan duniya face kuɗi. Kwaɗai ka kashe ɗan uwanka, ka yadda ka yanke ɗan uwanka, ka ga bayan shi wurin aiki, wurin kasuwanci, ɓangaren siyasa, ka yadda ka ga bayan saboda kuɗin duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yazdaduna min Allah illa bu'da, ba su ƙara komai ga Allah subhanahu wataala face nisanta Ubangiji Allah. Ba ruwansu da wani abu da ka fara musu na wa'azi ko nasiha za su sun taya sun baro ba shi a gaban su ba. La hawla wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin Abdullah ibn Amr ya ce la taqumu sa'a hatta yatasafaru nasu tasafur al-baha'im fi al-turuq. La hawla wala quwwata illa billah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kiyama ba za ta tsayu ba wallahi har sai ta kai ta kawo mutane suna barbara kamar yadda dabbobi suke barbara a tsakiyar hanya. Hadisi ya tabbata wanda Alhakim Abu Abdullah ne sabu ya kawo a cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqumu as-sa'atu hatta tujadu al-mar'a naharan tunkahu wasat at-tariq. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kiyama ba za ta tsayu ba har sai an samu mace da rana tsakiya ana zina da ita kuma a tsakiyar hanya. Da rana tsakiya kuma a tsakiyar hanya ana zina da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ya ce la yunkihu ahadu, babu wani kuma da zai ji haushi haka, kowa abin da a gaban shi yake yi, kowa abin da ya dame shi yake yi, babu wanda zai damu da wani abu da suke yi. Annabi ya ce fa yakunu amsaluhum fa yakunu amsaluhum fa yaqulu lahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to mai imani daga cikin su waɗannan mutane mai tsoron Allah Shine zai ce ina ma ku jaye daga tsakiyar hanyar ga ku koma da zina da gefen hanya. Ina ma ku jaye wanda zinar da kuke yi tsakiyar hanya, ba su bari ba, su koma gefen hanya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabban shi, wanda zai ce haka, wanda zai yi wa magana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce fadhalika fihim mithlu Abi Bakr wa Umar fikum. La hawla wala quwwata illa billah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda zai ce a jaye zinar ga daga tsakiyar hanya a koma gefen hanya ana yi, a koma gefe, Annabi ce wa sahabban shi, wallahi wanda shi an mai imani kwatankwacin imanin Abubakar da Umar. Mun ko sani Annabi sallallahu alaihi wasallam abun da ya faɗi game da Abubakar da Umar, ya ce Abubakar wa Umar sayyida kuhuli ahlil janna. Wallahi duk wani wanda ya zama dattijo a gidan duniya, Allah ya bashi aljanna gobe kiyama, Abubakar da Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su ashuwa gabanni. Amma ku diba ku kwatankwacin waɗanda aka imani su. La hawla wala quwwata illa billah. Ya kuma ya Allah, lokaci na jira. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Thawban, wata rana Annabi yake faɗa ma Thawban, yake ba Thawban labari, yake cewa wallahi za a kai lokacin da za a kama kashe musulmai, za a dinga kashe musulmai yadda ka san ana yankan abun layya, yadda ka san ka aje ma ƙatta abinci cikin kwano sun zagaye suna ci. Manzo Allah ce haka za a zagaye musulmai a ta kashe su. Sai Thawban ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, amin illatina ya Rasulullah, shin saboda ƙarancin ya manzo Allah? Sai manzo Allah ya ce masa wani a'a, ba saboda ƙarancin ku ba, kawai Allah zai jefa rauni a cikin zukatan ku. Sai Thawban ya ce manzo Allah, ya manzo Allah, menene rauni? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Thawban, hubbud dunya wa karahiyatul maut. Za a jefa muku cikin zuciya, cikin zukatan ku za a sanya muku son duniya da kuma kyaman mutuwa. Duk wanda a cikin masallacin ba ka son mutuwa, wa an bai son duniya? Ba wanda bai so cikin masallacin ga a ce ɗan ɗan shi ya zama gwamna, babu shi, ko ya zama shugaban ƙasa. Amma ka taɓa burin ɗan ɗanka a ce ga kujerar gwamna, ga ya a bashi wata makaranta ya zama principal, yana koyar da addinin musulunci? Dan girman Allah, wani ba zai zaɓi wannan shi? La hawla wala quwwata illa billah. Ya kuma ya Allah, manzon Allah ya ce za a dinga kashe garuruwan musulmai, za a dinga ƙarar da su ba. Manzon Allah ya ce gari na ƙarshe da za a ƙararwa shine garin Madina. Manzon Allah ya ce yutrakuna al-madinata ala khayri ma kan. Manzon Allah ya ce mutanen Madina za su bar garin Madina yanda ko garin Madina ya kasance alkhairi. Ku diba wanda garin Madina ke alkhairi, manzon Allah ya ce za su bar shi. Manzon Allah ya ce la yaghshaha illa al-awafi, babu abun da za su lulluɓe garin Madina face dabbobi. Yahudawa za su kori duk wani mutum da ke cikin garin Madina, shine gari na ƙarshe da za a cin musulmai da yaƙi. Annabi ya ce wallahi babu abun da ke cikin garin Madina. Annabi ya ce wannan mimbari nawa dabbobi za su dawo suna kwana a inda mimbari nawa yake. Mun ko san albarka da ke daidai mimbarin Annabi da gidan shi. Hadisi ya tabbata, manzo Allah ya ce baina baiti wa minbari hadha rawdatun min riyadil janna. Manzo Allah ya ce tsakanin gidana da mimbarina wani lambu ne daga cikin lambunan aljanna. Fa inna mawdi'a sawtin fil janna khayrun min ad-dunya wa ma fiha. Ya kuma ya Allah, wannan ziri, ka samu wani guri wanda zaka aji wannan ziri a cikin gidan aljanna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wallahi ya fi duniya alkhairi da abin da ke cikin ta. La hawla wala quwwata illa billah. Ya Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, ka kawo zaman lafiya a garin. Ya Allah, ka kawo zaman lafiya a wannan jiha ta baki ɗaya. Ya Allah, ka kawo zaman lafiya a wannan ƙasa ta baki ɗaya. Ya Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙonka, ba mu da wata dabara, ba mu da wani iko, ba mu da wani ƙarfi, muna masu kaskantar da kanmu zuwa gare ka. Ya Ubangiji Allah, duk inda musulmi yake, ya Ubangiji Allah, kai mashi ɗauki da agaji. Ya Ubangiji Allah, kai mashi ɗauki da agaji. Ya Ubangiji Allah. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، وارزقنا صدق الإيمان. توفنا مسلما وألحقنا بالصالحين، ولا تزغ قلوبنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا.
في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أجرنا من الفتن وأعذنا منها ما ظهر منها وما بطن. ربنا من أراد بنا والمسلمين شرا أو فتنة فرد كيده إلى نحره. اللهم أعنا ولا تعن علينا. اللهم انصرنا على من بغى علينا. اللهم انصرنا على من بغى علينا. اللهم
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. وأملي لهم إن كيدي متين. أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن يضلل الله فلا هادي له، ويذرهم في طغيانهم يعمهون. يسألونك عن الساعة أيان مرساها، قل إنما علمها عند ربي، لا يجليها لوقتها إلا هو، ثقلت في السماوات والأرض، لا تأتيكم إلا بغتة، يسألونك كأنك حفي عنها، قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.